Manyan ƙalubale da ke tunkarar Najeriya da kuma wato wasu yankunan ƙasashen Afirka. A wannan dai lokaci za a iya cewa inda al'umma suka dinga ganin cewa wato halin da Najeriya ke ciki, wato kamata ya kawai a ce ita ce ta samu wato irin wato jajirtattun sojoji irin na Nijar. Sai dai kuma har yanzu abin da mutanen ba su fahimta ba shine yanayin ƙasashen ne ba ɗaya ba. Yanayin wato ƙasashen wato Sahel sukan famu wato ko kuma sukan damuwa da saurin yin juyin mulki. Amma ƙasashe irin renon Ingila ba a cika samun irin wannan matsalar ba. Sai dai mulkin na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, na haɗuwa da ƙalubale kala-kala, musamman ma ta fuskoki da suka shafi halin da al'umma ke ciki a yanzu. Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai tun bayan kammala wancan taro na ƙungiyar ECOWAS da ta yi, wato tsakanin cire ma jamhuriyar Nijar takunkumi da ma sauran ƙasashen Mali, Burkina Faso, za a iya cewa dai har yanzu ana fuskantar ƙalubale. Yanzu haka dai mutane ne da dama ke kallon cewa mulkin na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato tun bayan da aka dawo wato mulkin dimokuraɗiyya, za a iya cewa babu wani mulki da al'umma suka fi shan wahala da ma shiga halin ha'ula'i kamar sa. Olusegun Obasanjo, wanda za a iya cewa kusan shine shugaban wato mulkin farar hula da za a iya cewa wato talakawa ba za su taɓa mantawa da shi ba, ya caccaki yanayin salon mulkin na wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda ya yi jawabi ɓangare kan abin da ya shafi man fetur da cewa kaso kusan wato 90 yadda ake satar ɗanyen man fetur ɗin Najeriya zuwa ƙasashen waje. Kuma wannan matsala ce wacce har yanzu ta kasa kawo ƙarshe. Da dama dai daga cikin wato man da ake sata a Najeriya akan fita da shi ne ƙasashen waje. Duk da yake dai sojoji da kuma masu kula da waɗannan yankuna na tekuna wato ko kuma bakin boda zuwa ƙasashen suna nasu ƙoƙarin, amma za a iya cewa ya zuwa yanzu dai abin ya ci tura kuma ya fi ƙarfinsu. Ana ci gaba da sata da kuma almundahana irin wannan ɗanyen man fetur. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suke da mafi ƙarfin tattalin arziki, kuma ta fuskar fitar da ɗanyen man fetur za a iya cewa nan ma tana gaba-gaba. A taron ƙungiyar dai ta ECOWAS wanda za a iya cewa ya kawo ƙarshen takunkumin da aka sa ma Nijar, Mali da Burkina Faso, an ga yadda tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou ya yi ruwa ya yi tsaki wajen ganin cewa an cire wancan takunkumi ga Nijar, kuma hakan ta tabbata. Sai dai kuma har yanzu sojojin na Nijar ba su ce uffam ba dangane da wannan ɗage takunkumin da aka yi masu, wanda hakan yake nuna ma mutane cewa sojojin dai sun san cewa ɗage takunkumin na da amfani, amma kuma ba sa son fitowa ƙiri-ƙiri su bayyana cewa sun ji daɗin ɗage wannan takunkumi da ECOWAS ta yi, inda wasu ke kallon cewa hakan ya faru ne sakamakon sanarwar da suka yi cewa sun daɗe da ficewa daga ECOWAS ɗin.